Mata da dama a Afirka na fafutukar kawar da matsalar cin zarafin jinsi. Daga cikinsu, waɗannan mata guda biyar sun jajirce wajen yaƙi da cin zarafi da kuma tabbatar da an samar da adalci ga waɗanda abin ya shafa. Njeri wa Migwi daga Kenya na ɗaya daga cikin manyan masu fafutukar kare mata da yara daga cin zarafi. Saboda ita ma ta fuskanci irin wannan cin zarafi yayin tasowarta, ta sha alwashin sadaukar da lokacinta wajen taimakawa mata da yara da ke cikin mawuyacin hali. A ƙasar Kenya, kashi 45 na mata masu shekaru 15 zuwa 49 sun fuskanci cin zarafi irin na jinsi a cewar ƙididdigar hukumomin ƙasar. Wamigwi na fatan ganin an kawar da wannan matsala gaba ɗaya domin samar da ƙasa mai aminci ga mace da yaro. A Najeriya, Betty Abah ma jagora ce a fafutukar kare 'yancin mata. A ƙarƙashin ƙungiyarta ta CEE Hope, tana aiki tuƙuru wajen tabbatar da cewa mata da matasa sun samu 'yancinsu da kariya. A cewar rahoton UNFPA na Majalisar Ɗinkin Duniya, ɗaya daga cikin uku na mata a Najeriya sun fuskanci cin zarafi tun suna shekaru 15. Abba na amfani da kafofin sada zumunta domin fallasa cin zarafin da ake ƙoƙarin ɓoyewa tare da neman adalci ga waɗanda abin ya shafa. Daga Congo kuwa, Tatina Mukanire na ɗaya daga cikin fitattun masu fafutukar kare mata. Ita ce jagoran Mouvement des Survivantes, ƙungiyar da ke tallafawa mata da suka fuskanci fyaɗe a lokacin yaƙi. Sama da kashi 70 na mata a yankunan arewaci da kudancin lardin Kivu sun fuskanci fyaɗe ko cin zarafi a yayin rikicin ƙasar. Mukanire na ci gaba da jajircewa domin kawo ƙarshen wannan matsala. Josina Machel 'yar ƙasar Mozambique ce, wadda ta fuskanci tsananin cin zarafi duk da tasirin gidan da ta fito a siyasar ƙasar. Ko da yake ya ce ga tsohon shugaban Mozambique Samora Machel, hakan bai hana ta fuskantar cin zarafi daga tsohon saurayinta ba, abin da ya sa ta rasa ido ɗaya. Ta kai ƙara kotu, amma duk da haka saurayin ya kuɓuta. Wannan ne ya sanya ta fara fafutukar kare mata waɗanda kashi ɗaya cikin huɗunsu ke fuskantar cin zarafi. A Habasha kuwa, Birhan Gebrekristos Mezgebo mai fafutukar kare mata ita ma ta tattara bayanan mata da yara da suka fuskanci fyaɗe a lokacin yaƙin Tigray. Yaƙin da a sanadiyarsa aka ci zarafi da kuma yi wa mata da dama fyaɗe. Aikin da Mezgebo ke yi yana bayyana halin da mata suka fada a wannan lokaci. Domin sanin wasu bayanai ire-iren waɗannan na mata da ke fafutukar kare 'yanci, ku biyo mu a kafofin sada zumunta na DW.